Eh, soyayyar kuɗi ba soyayya ba ce.
Hadiza, na'am, ki fito da kwanukan wanke-wanken nan. To, umma. Amin wa alaikum. Ina kwana?
Ina Hamza?
Iya ɗaki iya bacci.
Bacci a ce har yanzu ina bacci? Lalace ki taso mishi.
Hamza! Hamza! Babanka yana kira.
Kai, wannan wani irin bacci ne na asara kake ta yi? Ya a ce kowa yanzu ina ana can a masallaci a zaune, kowa yana karɓar rabonsa, Allah yana raba arziki, kai kana nan kana kwanci. To bari in gaya maka, tunda aka ce in aka ce sallah asuba ta yi, Allah yake raba arzikinsa har rana ta bullo ana karɓa. Amma kai ka zo nan kana baccin asara, baccin da ba zai kai ka tudun mun tsira ba. Sai wani gemu kamar gaske, kamar ka yi wa'azi, amma kalle ka. Dubi kanwa ka ganta can, karatun Qur'ani take tana karɓar nata rabon.
Haba malam, aikin wahala fa yake yi.
Aikin wahala? Ni ya ga aikin wahala? Tun safen na fita sai dare nake dawowa. Kiya ga miki cewa wai aikin wahala? To na fuskanci jikin ke bata wannan yara. Ta bar mana kaje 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 banza ki buƙata wani aje gemu sai ka ce za ka yi kiran sallah. Daga yanzu kuma ai kisa nan ce ki riƙa tashin sa, to daga yanzu ni zan riƙa tashin ka daga bacci in zan fita. Ha, zancen banza, zancen wafi, baccin asara, ga gemu ka aje kamar ka ce qala Allahu qala rasulu, amma kana nan kana laftar bacci. Ta albarka. Yarinya ana ta karatu?
Wallahi, na kwana.
Lafiya kalau. Allah ya miki albarka.
Amin, na gode baba.
Yawwa, idan duk yarinya arziki dan Allah. Mace ta zauna tana karɓar rabonta, kai kana can kana karɓar rabon bacci, rabon shedan. A idan kin gama karatun da Allah ki ji bakin gado na akwai abun goro, ki ɗaukan goro dan tauna. Kin san in na hayaniya ni dole sai na tauna goro.
To baba.
Amma kawai kai ka zo ka zauna da shashanci, kawai ka zo ka labke kai talba min bacci ka ce kasa.
Eh, soyayyar kuɗi, soyayyar kuɗi, don Allah mu daina, ba shi da kyau, ‘yan uwana. Eh, jama'a don Allah mu so junanmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam a gari.
Sai da sayarwa kuma kasuwanci.
Alhamdulillah, wallahi mun gode Allah.
A gurguje na ce na zo ne in dan ko zan samu in dinga ma yaro ina taya ka saye da sayarwa. Ka san yanayin garin yayi zafi.
Gaskiya ne, ban katsa hanzarinka ba, amma a nan shagon na kaga ni na ni ɗaukan yaro. Gaskiya ba hali wallahi. So me ma a shagon da sai na ɗauki yaro?
Ko dan goge-goge ne in gama.
To me za a goge a shagon nan? Ka duba dai. Godiyar Allah da ya falilla alhamdu alhamdulillah.
Ya salam. To ba komai, zan iya zama?
Ba matsala ga bismillah bismillah kaka damu, je ka samu waje ka zauna.
Ka san na gaji da yawa, bari in nemi Na gode.
Ba matsala.
Soyayyar kuɗi ba soyayya ba ce.
Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zamo ƙuna.
Mu je mu tambaya mu ji inda kwai. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Barkan ku dai.
Akwai kwai?
Wallahi ba ma kawo kwai kwata kwata muna.
Akwai fefe na cikin leda?
Wallahi ƙarshen sati ne shi ma ya ƙare.
Miyan leda fa.
Wallahi duk sun ƙare.
Gesha yake ko me?
Wallahi ƙarshen sati ne sai a hankali. Gobe za mu je kasuwan Allah ya.
Shi ma babu? Dalla zo mu tafi. Zo mu tafi komai shi ya ce.
Ke kin ga wancan sai kallon ki.
Dalla rabu da
Salamu alaikum, ‘yan mata. Ina son magana da ke.
Alaikum salam.
Kin ji ke ke wa magana fa ni ba ni.
Wa ni wai?
Da ke nake son magana. Ko zan samu namban wayanki da address ɗinki?
Ni ka dai anshi namba ta, amma ni yaushe zaka anshi namba na?
Ina da wani muhimmin sako ne nake so in gaya miki. Kin ga magana akan hanya ba zai yiwu ba. Isa nake so in san sunanki, in san adireshin gidanki da kuma namban wayanki.
To, ni dai suna na Rufaida.
A kyakkyawan suna kuwa.
Ina zaune a unguwar Sagagi, gida mai lamba 128.
To dan Allah samun lamban wayarki.
A to ba shi nan ba.
Wane kin ga wannan wayan na ma san ya ma zan riƙe ta? Ke dai ki faɗa mai kawai ya saka. Za a iya ganewa.
Ma ne su.
Dan ce maka ki samu yawa godiya nake.
Kina ganewa ma kuwa?
A ni dai ina sawa. Sani ko babban babban gamo ne. Zo mu wuce.
Na gode.
Eh, ka so mutum dan Allah ya fi dace.
Kenan ku gaishe ta, kar ku zauna dan Allah, ku kula da kyau. To ku je ina gaishe ta da kyau da kyau. Kar ku daɗe fa, ku da wuri. To ku zauna, ku da lafiya.
Ina zuwa ne?
Yaya za mu tafi gidan inna ne mata aiki. Mata da dawowa.
Har ka dawo?
Wallahi na dawo.
Sannin ka da zuwa.
Yawwa.
Ya na ganka kana wani cikin annashuwa da jin daɗi.
Bari dai kawai umma, abun farin ciki ne kawai ya samu.
To fa, me ya faru?
Eh to, abu ya kusan.
To ka gaya mun mana. Ka tsaya kana soshe-soshen ƙeya kana wannan?
Wallahi umma, abun farin ciki ne ya samu. Shi sa ga ina ta wannan farin cikin da nishaɗi wallahi.
Wannan farin ciki haka da yake samuwa haka a zuciyanka? Ko ka samo mun wata ƴar surika ne ban sani ba?
Eh to kusan haka umma. Na dan fita kasuwa na gamu da wata yarinya, muka dan dai samu fahimtar juna, karɓi lambar ta kwatanta min gidansu. Yanzu ma so nake in dan huta sai in kira ta in ga ya za a dan abun nan.
Allah Ubangiji ya sa abokiyar zama ce.
Amin.
Allah Ubangiji ya riƙa.
Yanzu dai addu'a kawai nake so ki mun. In shawo kanta mu daidaita kuma ya daidaita in Allah ya so sai a kawo miki sarka cikin gida.
To Allah Ubangiji ya yarda. Allah ya sa abokiyar zama ce.
Amin amin amin, nagode umma, nagode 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 sosai sosai. Ni bari in fita waje.
In za ka so mutum ka so shi dan Allah ya fi dace.
Hello, Rufaida? Ga ni a ƙofar gidanku.
Hello? Hello? Ko ya katse? Wai da kai ne?
Ni ne Rufaida.
Wallahi na ɗauka Alhaji ne ya zo. To ya aka yi?
Bai gane ni ba ne ba Rufaida?
Ni ban gane ka ba.
Ni ne wanda muka haɗu da ke a kasuwa. Muka exchange number, an ce daman zan zo wurinki in gabatar da muradin zuciyata gare ki. Ya kamata ni ma ki sa ni a cikin masoyanki.
Dala dakata. So kuma? Kai ka ga na yi kama da wacce zaka zo ka ce kana so juyi ba ka ba. Ji hula ka ji riga ka ji takalminka.
Ki yi haƙuri. Talakan damuna attajirin rani ne. Ki yi haƙuri Rufaida, zan iya durƙusa har ƙasa in dai akan soyayya ki ne.
Ni zaka ai sai dai ni in durƙusa maka ji ba kafa.
Dan Allah ki yi haƙuri.
To ai ni sai dai in durƙusa maka in baka haƙuri. Ka taimaka kar ka ce kana so.
A'a, ni zan durƙusa, ki yi haƙuri.
Kamar ka talaka ka zo ka ce kana so na.
Ba komai. Ba ki san da irin alkhairin da zo miki da shi ba.
Cap jan ai babu wani alkhairi tunda baka da ko sisi baka da kafa gurgu ne kai babu wani alkhairi. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka kuma zuwa ƙofar gidan nan. Ni guri na zaka zo zance.
Ki yi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kaga, a'a, na fi ka sani Aminu S Bono fa dan uwana ne, amma wallahi ka san Allah ko kan 5,000 ɗin ko sai in maka shi kotu. Na fi ka sani eh Aminu S Bono dan uwana ne, amma wallahi akan 5,000 ɗin ko sai in maka shi kotu. Ka sani babban da sauƙi fa. Eh haka ne gaskiya, haba malam. Jama'a malam, mutane ba san darajar kuɗi ba, haba malam. Ba ruwana ko dan uwana ne gaskiya magana. Kuma ni zan maka shi kotu.
Kai haƙuri ka zauna.
Ki bari da Allah uwar gida mana, abin ya yawa mana. Fi sabila a yanzu a ce miki naira na guga naira har 5,000. Aminu S Bono daga in bashi kuɗi har wata ɗaya ke magana ɗin fa. 5,000 fa.
Na ga Aminu S Bono ɗan uwanka ne. Na ka fi ƙarfin miliyan 20 balle 5,000 kacal, haba mai gida.
Bari in gaya miki. Kan 1,000 ke ma sai in sake ki. Na fi ki sanin Aminu S Bono dan uwana ne, amma bai yiwuwa a ce na ba sa bashin naira 5,000. Yau wata ɗaya ba ake magana fa. To billahi lazi kan 5,000 ɗin nan zan maka shi kotu. Wallahi mutane ma ba san darajar kuɗi ba. Naira na guga naira har 5,000 ai sun yawa. Kuma ina son ki gane ba wai an ce miki naira 5 ba, 5,000 ake magana. A yadda garin nan ya zafi. Haba, ni ba soyayya ta ko kin sani ke ma magana kuɗi ne. Gaskiyar magana.
Dama ina son in tambaye ka zan je bikin ƙanwata.
A oh to okay, dama kin gaya mini ko haka ne gaskiya. Wani lokaci ne, yau ne ko gobe ne?
Gobe ne.
Ba ki dama ki je gobe.
Dan uwa kar a
To sai dai ina da duk sauran magana sai mu.
To shikenan, a da lafiya malam.
Soyayya ta gaskiya malam.
Ah, dama baka gidan ne?
Wallahi bana gida. Tattawa maki da wuya na gamu da wani abokina Ibrahim ya bani Aiki ban abu.
Kai ka bari.
Wallahi a wani kamfanin na zirga-zirgar jiragen sama.
Kai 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 kai. To Allah isaka da alkhairi, Allah ya riƙa ma. Allah isa ya zamto alkhairi a cikin al'amura.
Aiki?
Wallahi aiki.
Gaskiya.
To alhamdulillah. To kaga rana addu'a ko da nake ce ma duk abin da zaka yi ka gaya Allah.
Wallahi.
Allah shine mai yadda ya ga dama.
Gaskiya ne.
Eh, shine mai bayarwa ga wanda ya so. Kaga arzikin Allah ko? Dan haka nake ce maka duk abin da zaka yi ka dogara da Allah. In ka dogara da Allah, insha Allah zaka ga fa'idar abu.
Insha Allah.
Ka riƙe aikinka da gaskiya da amana.
Insha Allah.
In dai zaka riƙe gaskiya a aikinka, to in Allah da zaka yi ta haɓaka ne.
Allah ya so.
Kai, Allah ya saka masa da alheri.
Amu amu.
Ko kana nufin Ibrahim na gidan wannan Isu?
Kwarai shi. Shi wannan aminin naka ba? Kwarai ko shi.
To zaman lafiya da muka yi da su. Ka ci zaman lafiya ko? To Allah ya sanya alheri.
Wallahi farin ciki ba misaltuwa a cikin wannan al'amuran.
Sai ki ji kamar sanda aka yi miki kishiya.
A haba dai mai gida, wannan irin kishiya ana zaune kalau. Shi dai ya samo mana yar sirika dai mu wannan ko?
A to bari dai na da ne mai magana.
To shikenan.
Eh, Allah ya sanya alheri.
Allah lafiya.
Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya Allah ya sa.
To ala lafiya ma.
Wallahi kuma farin ciki.